Za ka samu muminai a zamanin shi su ne kaɗan. Haka Allah ya tsara abinsa. Haka ne a wannan zamanin, haka ne a na baya, haka ne a na bayan baya, haka ne a wanda zai zo nan gaba. Ubangiji ta'ala ya sake cewa wa inna kasiran minan nasi lafasiqun. Lafasiqun. Ai yawan yawan mutane fasikai ne, su suka fi yawa. Mutane fasikai sun fi me? Sun fi yawa. Dan haka fal kasratu la yughtaru biha. Yawa kar a ruɗu da yawa, yawa ba komi ba ne, a tsaya akan kitabu wa sunna. Wala yutabau illa idza kanat al haqq. Ba a bin yawa sai dai idan masu yawan suna kan gaskiya. Idan suna kan gaskiya sai a bi su ba dan yawan ba, za a bi su ne don me? Don suna kan gaskiya. Man kana alal haqqi fa huwa al jama'a. Wanda yake kan gaskiya shine jama'a, sawa'un kanu qalilina aw kasir, sawa'un suna da yawa ko ba su da yawa. Malai ce ad-dabitu, ka'idar dai da zaka riƙe a cikin wannan al'amarin, ka'idar da zaka riƙe shine huwa ma kanu alaihi. Ka lura mutanen ko ƙungiyar ko majalisin ko tawagar ko kwamiti ɗin, abin da da a lura shine ma kanu alaihi, suna kan meye, abin dubawan kenan. Hal huwa alal haqq aw batil, ka duba yana kan gaskiya ne ko kuma yana kan barna. Fa in kana haqqan fa humul jama'a, in suna kan gaskiya ne a kitabu wa suna, to su ne jama'ar da aka ce ka bi. Walau lam yakun alaihi illa wahid, ko da kuwa ba wanda ya yi sai mutum ɗaya. Wa in kana batilan, idan kuma akan barna yake, fa huwa dalal, to wannan bata ne. Wa in kana alaihi aksarun nas, ko da mutane da yawa akai su. Allah ya dacar da mu. Ina ga kaman Fauzan a nan ya warware komai ko? Fauzan a nan ya warware komai, ba wani barazanar da za a yi kuma, ko ba haka ne ba, malaman musulunci sun warware matsala. Ka gani? Sosai. To malam Fauzan sai ci gaba ya ce, qauluhu, amma faɗin Imam al-Barbahari da ya ce faman khalafa ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shay'in min amri ad-din faqad kafara. Duk wanda ya saba wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani abu na cikin al'amarin addini, suka yi nan kai nan, sai malam Barbahari ya ce faqad kafara. To wanda ya haka ya kafirci. Kaga sai a ce dirkash. Imam al-Barbahari ya zo da babban magana. Yawwa, ya zo da babban magana. Gashi shi kuma babba ne. Kaga babban ya kawo babban magana, sai a bari manya su warware. Yawwa, babba ya kawo babban magana. Me yasa ya zama babban magana? Saboda ƙa'ida ta Ahlus sunna la yukaffiruna ahadan bi zambin, ba sa kafirta mutum dan yayi zunubi. Alaysa kazalika? To sai ga babba kuma cikin su ya ce man khalafa ashaba rasulillahi fi shay'in min amri din faqad kafara. Wanda ya saba wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani abu daga cikin al'amarin addini ya kafarta. To yanzu mun bar filin wa manya. Me manyan suka ce? Sai suka ce yahtamilu al-kufr al-akbar wa yahtamilu al-kufra al-asghar. Da ya ce ya kafirtan nan, zai iya ɗaukan yana nufin al-kufr al-akbar, kuma zai iya ɗaukan yana nufin al-kufr al-asghar bi hasbil mukhalafa, wato ma'ana gwargwadon irin yadda ya saba ɗin. Don haka da ya ce faqad kafara, laisa ma'anahu annahu kafara al-kufr al-mukhrij min al-milla mutlaqan. Ba wai yana nufin ya kafirta kafircin da zai fitar da mutum daga tafarkin musulunci kai tsaye ba. Kawai ya saba, eh, to sai a ce ya kafirta. Kafircin da zai fitar da mutum daga musulunci, a ba haka yake nufi ba.
Domin ƙa'ida ta ahli suna la yukaffiruna ahadan bi zambin. Jama'a mun gane wannan? Yawwa. Kar a ce kaza ne aikin sahabbai, kai kana naka daban, sai a ce ka kafirta. A ba haka yake nufi ba. Faqad yakunu hadha wa qad yakunu kufr al-asghar. Zai iya zamowa haka din in aka kalli aikin nasa, aiki ne wanda ya shafi, kamar yadda Imamu Yahya Najmi, domin ya yi warwara wanda ya fi na Fauzan dangane da wannan gaba ɗin. Shi Imamu Yahya Najmi ya ce dama abin da zai sa mutum ya kafirta, ko a cikin ya ce wannan magana tasa zai ɗauki ɓangarori ne dole guda uku. Ɓangare na farko shine yana nufin ne mutum ya aikata aiki na saɓa masahabbai irin aikin da yinsa kafirci ne. Na biyu, ko ya saɓa wa sahabbai ya yi musu irin abin da musulmi ya yadda da shi darura ne. Ko? Me ma'anar musulmi ya yadda da shi darura ne? Wanda dama ba yadda za a ce musulmi bai yadda da wannan abun ba, sai kai ka zo ka ce kai baka yadda da wannan abun ba. Misali musulmi ya ce sallan farilla ba wajibi ba ne, kaga wannan kafirci ne. Saboda yi ulamu min addini bid darura, ba wani musulmin da zai ja akan wannan. To sai kai ka zo ka dage cewa sallan farilla, wayannan farillai din ba wajibi ba ne. Me don akwai masu yin haka ko babu? Akwai. Akwai wanda suka ce Ubangiji ta'ala ya ce ne wa abud rabbaka hatta ya ce kal yaqin, ka bautata ma Ubangijinka har lokacin da zaka samu yaqini, sakankancewa da yadda, ka zama confidently ka yadda akwai Allah, shine mai wuta da aljanna. Idan ka kai wannan matsayin no shakin, to ka zo ƙarshen lokacin da zaka yi ta ibada, sai ka kwanta abinka. A ga wannan kafirci. Ka gani? A ga wannan ai kafirci, saboda wani abu ne wanda yi ulamu min addini bid darura. Ana sanin wannan addini a matsayin dole, dama dole ne in dai addinin kana nan kawai ka san shi. Ko kuma mutum na uku kenan, inji Yahya ibn Yahya an-Najmi, al-Allama al-Sheikh Yahya ibn Yahya an-Najmi yayi sharhin wannan littafi sunanta Irshadus Sari, ko fi sharhi sunna lil-Barbahari. A ciki ya sake cewa ko mutum ya ɗauki irin mazhabobi na jahamiya misali, waɗanda suke nafiyus sifat, alladhina yaqulu mu'tazila alladhina yaquluna bi khalqil qur'an, su kore ma Allah sifofi, su ce Allah baya fushi, Allah baya magana, Allah baya ji, Allah baya kaza, saboda wai duk sifofi ne na bil adama. Idan ka siffata Allah da wannan, kaman ka siffata Allah ne da bil adam. To kaga in ka bi wannan, kaman zaka kore ba samuwan Allah ne gaba ɗaya. Su ce Allah ba za a gan shi ba a lahira, a duniya ba ga Allah ba, ka ce Allah ma ba za a gan shi ba a lahira, kuma ka ce baya ji, ka ce baya gani, ka ce baya da hannu, ka ce a'a, a ga babu. Shi yasa wa'ancan yan haƙiƙa ne ake kiransu ko yan me suka yi waƙansu, wanda waƙan kai kanka ka san kafirci. Yace Allah baya sama, baya ƙasa, baya gabar, baya kudu, baya arewa, baya gusu, baya menene. Ƙarshe sai ce in ka haɗa ba da ba ya zan babu. Kuma wai wannan yabo ne da Allah. Kaga akwai damuwa. Ba muna gane wannan saɓa wa sahabbai ne, irin saɓa wanda kai tsaye kafirci ne, mukhrijun minal milla. To daga nan sai dogon sharhi kuma cewa ya kamata mutum ya gane ko da an faɗi haka baya nuna cewa kuma da za ka ga ga wancan mutumin yana da wannan aƙidar kuma yana yin wasu ayyuka na addini, kuna sallah da shi a masallaci, sai ka sake nuna shi kuma ka ce Shi daidai yake da John ko Jacob ko Bitrus. Wannan kufuru ta'ayin kenan.